A wata tattaunawa da aka yi tsakanin Vladimir Putin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, Putin ya nemi Ukraine ta miƙa dukkan yankunan Donetsk a matsayin sharaɗin kawo ƙarshen wannan taƙaddama da ke a tsakaninsu. Putin kuma ya ba da tayin janyewa daga sassan yankunan Rasha inda take da dakaru a halin yanzu, wato yankin Zaporizhzhia da kuma Kherson. Maimakon hakan zai zama ta janye gabaki ɗaya idan har Ukraine ta miƙa mata waɗannan yankuna da ta yi bayani a kai. Wannan rahoto yana nuni da wani sabon mataki na tattaunawa ta ɓangaren sulhu tsakanin Rasha da Ukraine wanda ke gudana ta hanyar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda hakan ya nuna niyyarsa na kawo ƙarshen wannan yaƙi da aka daɗe ana yi a ɓangarorin ƙasashe guda biyu. A cewar rahoton, shugaban Rasha Vladimir Putin ya gabatar da wani shiri da ake gani yana ɗauke da sharaɗi mai tsauri. Ukraine dai ta amince da cikakken yankin Donetsk ga Rasha, wanda shi ne ɗaya daga cikin muhimman yankuna da aka ƙwace tun bayan mamayar shekara ta 2023. A madadin haka, Putin ya nuna shirinsa na janyewa daga ɓangarori da yankunan Zaporizhzhia da kuma Kherson, wato wanda hakan yana iya zama wata hanyar neman daidaito ne a tsakanin ɓangarori guda biyu. Amma Rasha ta ci gaba da samun rinjaye a muhimman wurare da ke a ƙasar Ukraine ɗin. Masana suna ganin cewa wannan tayi yana nufin ƙarfafa matsayin Rasha da kuma ɓangaren tattaunawar sulhu ta hanyar neman halatta ikon mallakar Donetsk, wanda ke da muhimmanci a fannin masana'antun albarkatun ƙasa na Ukraine. Amma a gefe guda zai kasance abin kunya ga Ukraine, domin gwamnatin Ukraine ta jaddada cewa ba za ta amince da miƙa kowane yanki na ƙasarta ga Rasha ba. A ɓangaren Amurka kuma, wannan mataki yana iya zama wani gwaji ne na siyasar Trump, domin zai nuna ko yana iya amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da amfani da ƙarfi ba. Idan hakan ya tabbata, zai zama nasara ta ɓangaren siyasa a gare shi, musamman lokacin da yake kan nuna ikonsa da kuma isarsa a duniya wajen yunƙurin kawo maslaha a ɓangaren ƙasashe da suka daɗe suna taƙaddama da juna. Putin ya nemi Ukraine ta miƙa wannan yanki na Donetsk domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duk da dai a halin yanzu akwai ɓangarori da dama na sojojin Rasha a yankin Zaporizhzhia ta cikin ƙasar Ukraine ɗin da kuma ɓangaren Kherson inda ƙasar Rasha take da dakaru. To ya ce in har ta mallaka mai ɓangaren Donetsk, to zai janye dakarunsa daga ɓangaren Zaporizhzhia da kuma ɓangaren Kherson gaba ɗaya. Ukraine dai tana ganin hakan ba zai yiwu ba, saboda tana ganin alama ce kamar ta wata nuna dabara na ƙwace mata yankuna. Trump yana cikin wato tsaka mai wuya yayin da yake shiga tsakani, yana ƙoƙarin samun nasarori ta ɓangaren diflomasiyya, su kuma ɓangarori guda biyun kowanne ya ja zare akan ƙin amsa buƙatar abokin hamayyarsa. Putin da Trump da kuma Zelensky za su ci gaba da musayar bayanai a ɓangaren tattaunawa yayin da kowanne yake ganin tasa mafitar kaɗai ita ce. Trump yana neman matsayi a duniya, Putin yana neman jaddada aniya da ƙarfafa ƙasarsa. Zelensky yana da tirjiya da ɓangaren ba zai iya sallamar da yankinsa ba ga kowace ƙasa ba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amari da kuma wannan takaddama? Shin ya kuke ganin al'amarin zai kasance? Shin a cikinsu wane ne zai haƙura? Shin Putin ɗin ne zai haƙura ko kuma Zelensky ne zai haƙura? Ko kuma mai shiga tsakanin shi zai janye ya bar su da takaddamarsu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.